Mugun Nufi, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata a baya mun dakata ne daidai inda direct office ɗin Human Right aka wuce da shi, har a lokacin uffan Ahmad bai ce ba. Tunda suka faka a motar a harabar ofis ɗin, 'yan jarida suka yi wa motar ca aka, kowa magana yake so ya yi da Ahmad ɗin. "Dokta, an ce yarinyar nan dama an sha ganin ta a ofis ɗinka. Kenan kana fakewa da ƙungiya ne kana lalata mata?" Wani ɗan jarida ya faɗa yana bin su da sauri. Wata mata ce ta ce, "Dokta, za mu so mu ji ta bakinka kenan. Ka amince ka aikata?" Kallon su Ahmad ɗin yayi kamar ma zai yi magana, sai kuma ya fasa, suka ci gaba da tafiya, bai ba wa kowa kowace gidan jarida amsar tambayar da take jefa mara ba. A wani ofis aka ajiye shi, ma'aikatan suka zo suka zagaye shi, shi dai ya harɗe 'yan yatsunsa waje ɗaya, idanuwansa a lumshe. "Dokta, mun san duk abin da yarinyar nan ta ce ko ta saka a midiya, mun san ƙarya take, amma babu yadda za mu yi, dole mu kawo ta da kai nan." Ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana kallonsa. Ahmad bai ɗago ba, ya ɗaga kai kawai harshensa ya sarƙe, ya kasa furta komai sai idanuwa da yake bin su da shi. Babban cikinsu ya kalle su ya ce, "Ku je ku zo da yarinyar yanzun nan." Suka amsa da "Yes sir", suka wuce suka fita. "Dr. Ahmad, in ta zo nan ta sake maimaita abin da ta faɗa a gidan TV, kar ka amsa. Abin da baka aikata ba, in ya so kafin a wuce kotu sai ka ɗauki lauya a wuce wajen ko?" Ahmad na jinsa bai ci mishi komai ba, zuciyarsa na wani irin, tana tunani, ashe haka rama alkhairi da cuta yake a rayuwa, ashe haka taimako yake. Wannan dalili ya sanya mutane da yawa ba sa son yin taimako kenan a wannan zamanin. Me ya yi wa Husna ta yi mishi wannan abun da ba a taɓa yi masa ba a rayuwarsa? Me ya aikata mata ta shafe masa baƙin fenti da babu ruwa da ko wani abu da zai wanke wannan baƙin fenti? Duk da yana ƙoƙarin taimaka mata ne, to dama da wani abun kenan a ranta? Iska ya fesar, tunawa da babu wanda zai bashi amsar sai ita kanta Husna ɗin. Ofis ɗin aka buɗe aka shigo, ya ga dukkanin 'yan gidansu, matan gidan gabaki ɗaya, sai Dada ne kawai da ya babu, amma har da ma Anti Lubna da Mima har ma lokacin kuka suke. Ya Suleiman ya kalli shugaban jami'an ya ce, "Ahmad bai aikata duk abin da yarinyar nan ta faɗa ba. Lubuna da Umar su ne shaidar komai. Mu kanmu mun sani ni, amma ba ma da abin da za mu iya, dole sai an tura kes ɗin nan kotu tunda ta riga ta ce hakkinta take so a bi mata, sai abin da kotu ta yanke." A lokacin waɗanda ya aika ɗin nan suka zo da Mima, suka shiga suka ce, "Sir, ga ta nan mun zo da ita." Suka zo kusa da Mima suka ce, "Sir, ga ta nan mun zo da ita. Ku shigo min da ita nan." Ya ba su umarni suka juya, jim kaɗan sai ga Husna ta shigo kanta a ƙasa. Aka nuna mata waje ta zauna, jikinta na rawa sosai, ta kasa ɗago kai. Kasancewar dukkaninsu sun san doka, babu wanda ya mata magana, har ma ta zauna tana raba idanuwa a ƙasa. Shiru ofis ɗin ya yi kafin nan ya katse shirun da faɗin, "Husna sunanki ko?" Ɗaga kai ta yi alaman e, ya ce, "Buɗe baki zaki ki mana magana, ba bebiya ba ce ai." A tsorace ta ce eh, muryanta na rawa. "Kin kai kokenki gidan TV, kin kuma nemi hukumar mu ta shiga cikin lamarin kamar yadda kika zo kika shigar da ƙara tun farko. Muna so ki sake maimaita mana kokenki akan Ahmad." Har lokacin bata ɗago kai ba ta ce, "Tun kwanakin baya ya min fyaɗe, sannan ya mayar da ni tamkar matarsa, in na ƙi amincewa ya yi min barazana ya ce wai sai ya kashe ni, ni kuma tsoron hakan ya sanya nake kasa faɗa." Lumshe idanuwa Ahmad ɗin yayi jin abin da ta ce, zuciyarsa har zillo yake yi, maƙogoron shi ya bushe saboda zallar ɓacin rai. Wai ya mayar da ita kamar matarsa, saboda ba ta jin kunyar Allah a gaban idanuwansa take sake maimaita haka, ko kunya ba ta ji. "Me yasa tun farko baki nemi a karɓa miki haƙƙin naki ba sai yanzu?" Maganar wanda yake tambayar ta ta katse masa tunani, ya buɗe idanuwa yana kallon ta. A jikinta take jin yana kallon ta da yake mata. Hakan ya saka ta sake dabarbarcewa, jikinta na ɓari ta ce, "Tsoro nake ji kar ya kashe ni." "Yanzu me yasa baki ji tsoron kar ya kashe ki ba kika bayyana?" "Saboda ina da tabbacin za ku bi min haƙƙina." Ina mahaifinki?" "Yana Saudiya." "A can yake da zama?" Ta girgiza kai alama a'a, kana ta ce, Zuwa yayi ya dawo. Ya kwanta a jikin kujera sannan ya ce, "Tun farko shi me yasa baki sanar da shi barazanar da Ahmad ɗin yake miki ba?" Sai a lokacin ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Saboda ina jin tsoro ne. Me yasa ni na kawo ƙara a bi min haƙƙina kuke ƙoƙarin kare shi? Me yasa shi ba za ka tambaye shi ba sai ni?" Ta faɗa tana fashewa da kuka. Ke? Ba ke za ki nuna mana aikinmu ba. Dole ki amsa mana tambayoyin da muka yi kafin nan mu tura kes ɗin nan kotu. Shiru ta yi ta sauke idanuwanta ƙasa ya kuma cewa, "Ina mahaifinki? Ina mahaifiyarki?" Ta rasu, ta faɗa a sanyaye. Me yasa kika yaɗa waɗancan bidiyon a duniya? Sannan a wani lokaci kika ɗauke su? Ta ya kika san ma za su yi miki rana har ma kika yi su? Ta haɗe wasu yawu ta ce, "Tun farko na san baya son na yi ciki. Ya saka ni zubar da ciki. Ba sau ɗaya ba, ba kuma ma sau biyu ba. Har ma ta kai ta kawo da shi kansa yake sanar da ni in na kuma ciki aka zubar mahaifata ba za ta sake ɗaukar ciki ba. Don haka ma ya dinga bani magani na hana ɗaukar ciki, ni kuma na ƙi na sha. Lokacin da na san ina da ciki na san za mu yi faɗa, shi yasa na sanya kyamara a jikina lokacin da na je ofis ɗinsa. Da na shaida masa ya kore ni ya ce kar na sake zuwa. Ga abokinsa nan a zaune, a gabansa aka yi komai. Me yasa baki fara faɗa masa za ki yaɗa ba? Sannan me ribar ki na yaɗawa da wasu bidiyos ɗin ma da hotuna da kika yaɗa duka? Saboda ina so mutane su shaida mun jima muna tare da shi, ba wai haka kawai na faɗi magana a kansa ba. Yanzu to me kike so? Haƙƙina nake so a bi min, kuma ina roƙon Barista Lubuna ta yi min yadda take yi wa sauran mata wajen ganin an bi musu haƙƙinsu, ni ma kar ta kalle shi a matsayin ƙaninta, ta karɓa min haƙƙina. Ta faɗa cikin muryar kuka tana rufe fuskarta. Kowa ya yi shiru a wajen, kukanta kawai ake ji. Wanda yake mata tambayar ya kalli Ahmad ya ce, "Dokta, ka ji duk abin da ta ce, za mu tura kes ɗin nan kotu." Shiru kowa ya yana so ya ji me ma Ahmad zai ce, har ita ɗin abin da zai faɗa take so ta ji. A je kotun, ya faɗa yana lumshe idanuwansa domin bai ga sauran wani mutunci da yake da shi a idon duniya ba, har ma da zai tsaya ma ya kare kanshi, gwara ma ya karɓi laifin ya fi masa. Ya kalli Abba da Abba ya ce, "Ku yi haƙuri, dole a tura kes ɗin nan kotu tunda ta nemi hakan, sai dai ku nema masa lauya da zai tsaya masa tunda dai ta buƙaci Lubuna a matsayin mai kare ta." Abba ya numfasa ya ce, "Akwai San Bashir da ƙanwata ne, ɗan ƙanwata ne da muke ciki ɗaya, zai shiga kes ɗin shi da kanshi." Abba, bana buƙatar lauya, ku bar doka ta yi aiki a kaina. Ya furta a natse idanuwansa a lumshe. Abba ya ce, "Baka da hankali ne Ahmad. Dukkaninmu nan mun san baka aikata komai ba kuma kake cewa a bar shi." Abi, tunda ta ce na yi, a bar shi kawai, bana so. Hakan na nufin ka aikata kenan? Abba ya faɗa yana kallon sa. Bai amsa ba, ya yi shiru. Abba ya kuma cewa, "Ina in aka je kotun komai zai iya warwarewa, kar ma ka ɗauki abun da baka yi ba, illa ce ga rayuwarka duka." Ita dai Husna tana zaune kamar ma an dasa ta kafin ta ce, "Yallaɓai, in an yi min izini zan iya tafiya." Ki je, duk sanda ma aka neme ki za ki amsa kira. Ta amsa da to, ta miƙe ta zagaye Ahmad ta wuce kamar ma za ta kifa. Tsabagen ma ta tsorata, ko kuma in ce tsabagen ma ba ta cikin hayyacinta. Ni ban ma san ta yadda zan kwatanta muku ba, amma dai ta fita cikin ɗarɗar. Kuka Mima take har a lokacin sosai suka haɗa idanuwa da ita. Ya ɗauke idanuwa kafin ya ce, "Abba, ku je gida, kun bar su mami hankali a tashi ga dada. Kaifa ya Mustapha?" ya faɗa yana kallon sa. Jami'an ya ce, "I'm sorry to say, za mu riƙe shi a hannunmu saboda ya kasance mutum da ake tuhuma, ga kuma yanayin bidiyo da ya zagaye duniya, ganinsa ya fito wata matsalar zai jawo. Kun san mutane za su ce saboda yana da kuɗi da muƙami an sake shi ya tafi, dole ma ya zauna da mu har gobe Litinin mu miƙa maganar gaban kotu ko ku yi haƙuri." Abba ya miƙe ce, "Babu damuwa, Allah ya nuna mana goben, ku tashi mu je." Duk suka miƙe banda Mima da take ta kuka tana faɗin, "Ka yi haƙuri yaya dokta, wallahi ban yi bidiyon nan da niyya ba." Murmushi ya yi kaɗan ya kalle ta ya ɗauke kanshi ya ce, "Ku je." Babu yadda suka iya, haka ma suka fita, kowa zuciyarsa babu daɗi. Tun da Husnan ta fita ta koma hotel ɗin da take ta kuka tana ta duba wayarta tana ganin yadda ma ake zagin Ahmad a duniya, ana cewa irinsu ne masu fakewa da guzuma su harbi karsana. Cillar da wayar ta tana kuka sosai tana faɗin, "Ka yi haƙuri dakta, ba yadda zan yi ne, ka yafe min." Kuka take sosai tana jin wayar tana ƙara, ta kasa dubawa sai da ta gaji da kiran ta miƙa hannuwa ta ɗauka ta kalla.
Sunan Baba da ta gani ne ya saka ta ji faɗuwar gaba, ta ƙi ɗauka, ta kuma ajiye wayar tana ci gaba da kukanta. Bata ga amfanin rayuwarta ba, ji take gara ta kashe kanta ta huta gaba ɗaya. Ina amfanin rayuwarta bayan ta tarwatsa wanda take ƙauna, ta sa rayuwarsa bai ji ba bai kuma gani ba a damuwa? Me laifinsa za ta saka masa wannan ɗanyen hukunci? Me laifin shi za ta saka masa wannan mummunan abun a cikin rayuwarsa? Ba tsammani aka buɗe ƙofar hotel ɗin aka shigo, ta kalli wanda ya shigo, ta zabura za ta gudu, ya kamo ta, jikinta na rawa ta ce, "Baba, ka kashe ni, ka kashe ni don Allah ka huta. Na gaji da wannan rayuwar da ka saka ni, wannan sai wancan, daga wannan sai wancan. Me ribar sanya ni na yi abin da na yi? Kuma ka sha faɗa min abin da nake aikatawa daidai ne, amma me yasa shi ka saka na faɗa har kake cewa na ce ina neman haƙƙina? Kenan dama ba abu ne mai kyau ba kamar yadda kake faɗa?" Baba ya tamke fuska ya ce, "Riba ta saka ki aikata kan a bayyane yake Husna. Ba na son tarayyar ku. Ina so ya tsane ki tsana ta har abada. Ina so danginsa su tsane ki su ma tsana ta har abada. A haka nake so na ga kin gama rayuwarki. Na gaji, na gaji. Na fara tantama akan kasancewarka mahaifi a gare ni. Kenan dukkanin abin da kake ce min mai kyau ne abu ne mara kyau. Me Ahmad ya yi maka kake so ya tsane ni?" Cikin tsawa ya buɗe mata idanuwa ya ce, "Kin makara, tunda dai sai yanzu kika fara tantamar kasancewa ta mahaifinki. Lokaci ya ƙure miki, domin dainawa lokacin ne zai fara yanzu. Ina nan akan bakata, wallahi kika furta wata kalma kika ce ni ne na saka ki, sai na kashe Ahmad in kuma nuna musu ke kika yi, mu gani." Ya faɗa yana damƙar hannuwanta, ya ɗauki wayarta da kansa ya ja ta suka fita daga ɗakin hotel ɗin. Binsa take saboda jikinta ya mutu, mai maganarsa take nufi? Me furucinsa take nufi a kanta? Kenan ba shi ne ya haife ta ba, ko me yake so ya ce mata? Da wannan tunanin har ya saka ta a mota, ya shiga ya ja motar suka tafi, ba ta da ƙarfin da za ta ci har ma ta ƙwace. Can ƙauyen Abuja ya isa, daidai ƙofar gidan wani gida ya tsaya, ya buɗe gidan, ya jawo ta ya cilla ta a ciki tun daga waje, ya kulle, ya zare makulli, ya shiga mota ya ja ya bar ta a gidan. A ɓangaren gidan Ahmad, lokacin da suka koma suka samu Dada tana bacci kamar yadda suka bar ta, kowa jikinsa a sanyaye suka zauna, aka rasa wanda zai yi magana a cikinsu. Dukkaninsu yanayi baƙo ne a gare su. Ba a taɓa kama wani a danginsu ba, balle ma a yi masa irin wannan cin mutuncin. Su wannan abun bai taɓa shiga cikin rayuwarsu ba, kai kame ma a ce wai wane yana hannun hukuma, wannan kam sabon abu ne a gidansu. Allah sarki Ahmad, Allah ya bayyana gaskiya ya bi maka haƙƙin sharrin da aka yi maka. Mami ta ce tana goge idanuwanta a karye. Momi ta ce Allah ya fita, Allah ya fita, bata isa ta yi abin da Allah bai nufa a kan shi ba. Anti Lubna ta ce me ribar yarinyar nan na tozarta Ahmad? Me yayi mata in ba alkhairi ba? Shi yasa na sha faɗa masa mugu ba shi da kama, yayi baya da lamarinta, amma sai ya ce wai babu komai, ga abin da ya haifar yanzu. Abba ya ce tun farko me yasa ba ku sanar da ni ba kuka ƙyale shi? Umar ya ce kaddara da rabon zuwan wannan rana. Abi ya sauke numfashi ya ce ni fuskan yarinyar tana yi min kama da wani wanda na sani a shekarun da suka gabata. Abba ya ce waye kenan? Abi ya kalli Abba ya ce na kasa tuna waye, amma tabbas na san shi. Sunansa, waye shi, a ina na san shi, shine na manta, amma na san shi. Abba ya ce wataƙila sai ka gan shi zaka tuna. Ya faɗa a sanye saboda Allah kaɗai ya san halin da zuciyarsa take ciki. Kuka Mima take har a lokacin. Cikin tsawa Mami ta kalle ta tace za ki wa mutane shiru ko sai na buge miki baki? Duk abin da ya faru ke ma ba da saka hannuwanki a ciki ba. Babban burinki a rayuwa ki ga Ahmad cikin kunci da ɓacin rai, gashi kuwa kin gani. Hankalinki ya kwanta. Wallahi, wallahi, wallahi Mami, ba da niyya na aikata haka ba. Na yi ne kawai don na rama marin da yake min, amma wallahi ni ban yi don a saka magana ta a social media ba. Duk da ba ma sharri ba ma shiri da yaya dokta, amma ya ai yayana ne, ba zan so na ga abin da zai cutar da shi ba, balle ma har na ba da haɗin kai wajen aibata shi. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Shikenan da ya isa ka. Mami ko Mima ta yi bidiyo ko ba ta yi, Mima ko ta yi bidiyo ko ba ta yi ba, dama da ƙudirin haka a zuciyar yarinyar, wataƙila wani ne ya sanya ta ko kuma ita ta yi ra'ayi da kanta.
Amma Allah ya fi ta ai, babu abun da ta isa ta yi masa wanda Allah bai rubuta faruwarsa ba. Duk wannan abun da ya faru Allah ya rubuta zai faru, ba mu isa ma mu hana hakan ba. Ya Bello ya faɗa a tausashe yana kallon Mami. Yanzu dukkaninku ku kwantar da hankalinku, Bashir na isowa zan ce ya kare komai. Komai zai zo ƙarshe. In ma gaskiya ta faɗa gaskiyar za ta bayyana, in ma ƙarya ta yi ita ma ƙaryar za ta fito. Ku yi haƙuri dukkaninku, mu taya shi da addu'a Allah ya kuɓutar da shi, domin wannan case ɗin ba ƙaramin case ba ne. Abba ya faɗa yana kallon su su dukansu. Suka yi shiru dukkaninsu kafin na Anti Lubna ta ce, daga taimako sai abun ya kasance haka. Ku duba ku ga yadda ake saka zagi da cin mutunci a ƙasan hoton Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya ta cuci autar duniya. Ta cuci auta har duniya ta tashi. Abun da ta faɗa a kan shi ba zai goge ba. Ta ƙarasa faɗa da hawaye a idanuwanta. Lubuna, Lubuna, ya isa ka. Komai ya faru muƙaddari ne daga Allah, tunda dai yana ciki Allah ya rubuta faruwar wannan ƙaddarar. Ba yadda aka yi, ki tuna kuma kowa a duniyan nan yana da nashi ƙalubalen, shi Ahmad nashi ƙalubalen kenan. Ya Suleiman ya faɗa yana kallonta kuma yana gargaɗinta. Shiru suka kuma yi, babu mai magana a cikinsu. Wannan shine karon farko da aka kama wani a cikin danginsu kaf, hakan shi yasa ya ɗaga musu hankali sosai. Kowa ka kalla sai ka ga damuwa akan fuskarsa. A hankali suka dinga watsewa, falo ya rage, Mima kawai take ta kuka. Kamar kuma an mintsine ta, ta miƙe a zabure ta fita daga falo ta nufi ɓangaren sa cikin sassarfa. A buɗe yake TV a kunne, a buɗe yake TV a kunne. Ɗakin ya yi sanyi sosai saboda na'urar sanyi da take a kunne. Gashi ya yi duhu don hasken TV ne kawai da ya haske ɗakin. Duk wayan Ahmad ya san baya son zama a wadataccen haske, ya fi son duk wanda ya san Ahmad ya san baya son zama a cikin haske sosai, ya fi son ɗan lumlum mara haske sosai, kamar yadda yake son zama waje mai sanyi sosai don ma baya ƙaunar zafi. Hannu ta saka ta kunna switch ɗin ɗakin, haske ya wadata sosai, ta ƙarasa ta kashe TV, ta tsaya cak tana kallon falon kamar mai nazarin wani abu. Inda aka jera masa award da hotunansa, ta ƙarasa wajen babban hotonsa da yake a tsaye a falo. Ya yi murmushi, ta kalle shi, hawayen da ta tara suka zubo mata, ta tsuguna a gaban hoton kamar a gabansa. Ta tsuguna ta ce, ka yi haƙuri ya dokta, wallahi ban maka bidiyo don ya zama shaidar kwananka a hannun hukuma ba. Ni ban ma san taimakonta kake ba, ni kawai dai burina na ga ranka ya ɓaci kamar yadda kake saka ni, amma ban yi da niyyar na tozarta ka ba. Ka yi haƙuri don Allah. Ta faɗa tana zama sosai a wajen tana ta kuka kamar ma da gaske shi take roƙo. Bata san lokacin da ta ɗauka a haka ba sai da ta ji kiran sallah wanda ta tabbatar na magariba ne, ta miƙe ta fito daga ɗakin zuciyarta a cushe. Bata taɓa abu ta yi da na sani ba kamar yadda take da na sanin abin da ta aikata yanzu. Ji take kamar ma ita ce silar faruwar komai, ji take tamkar ita ce ma ta aikata komai. Da daddare Abi yana zaune ya zuba wa waje ɗaya idanuwa yana tunani inda ya san fuskar Husna, don tabbas ya san mai irinta. Mami ta shigo da sallama. Kallon ta yayi ya amsa ya ɗauke kanshi kafin ya ce, a iya sanin ki da ni baki tuna inda kika san fuskar yarinyar da ta yi wa Ahmad sharri ba? Mami ta ce, ban tuna ba gaskiya. Tabbas kin san me irin fuskar, kin manta ne kamar yadda na manta. Waye wannan mai ɗauke da irin wannan fuskar? Zaka tuna sai a hankali ko kuma ma nan gaba in ka ga mai irin fuskar. Numfashi ya sauke kawai ya miƙe ya fita daga ɗakin, ita ma ta yi ajiyan zuciya ta fita domin bacci babu shi a idanuwansu. A ɓangaren Husna, tun da baba ya cilla ta a gidan nan da ya kasance ɗaki ƙarami kuma duk ya yi ƙura da alama an jima mutum bai zauna a cikinsa ba. Ta ci gaba da aikin kuka bata motsa ba balle ma ta shiga cikin gida. Har duhu ya riske ta a wajen tana kwance tana kuka, sai da ta ji tafiyar abu a ƙafarta. Ta zabura ta miƙe tana zazzage rigarta. Kyankyaso ta gani, ta koma gefe jikinta na rawa domin Allah ya sani ta tsani kyankyaso, tsoronsa take ji ba kaɗan ba. Babu haske a gidan, ya yi duhu sosai, ba ta ganin ko tafin hannuwanta, hankalinta ya yi mugun tashi. Ta buɗe ƙofar da ta gani da niyyar shiga. Saurayen da suka dawo fuskarta ta ziyara ya dakatar da ita ga shiga, ta dinga tari tana fesin hanci domin har yanzu suka shigar mata hanci. Leƙawa ta yi ta hango falo har ya fi wajen duhu, ta ja da baya ta dawo ta tsaya tana tunanin abin da za ta yi. Tunanin Ahmad ya faɗo mata, ta ƙarasa wajen ƙofa ta ja amma ta ji ta a kulle, ta dawo baya ta zauna ta fashe da sabon kuka. Sai dai ka kashe ni amma sai na je na sanar da duniya gaskiya.
Sai na je na faɗa dakta ba shi da laifin komai. Bai taɓa riƙe min hannu ba balle ma ya min ciki. Sai dai ka kashe ni. Ta faɗa da ihu tana shure-shure a wurin. Sai kuma ta tsaya cak da kukan tana girgiza kai ta ce ba zai kashe ba. Ba zai kashe ba. Sai na faɗa Allah ba zai ba shi ikon kashe dakta ba. Cizo ta ji a ƙafarta ta miƙe a fusace tana kallon wajen amma bata ga komai ba saboda duhu. Ta saka hannu a inda aka ciza ta ji wajen ya tasa ga azabar raɗaɗi da yake yi mata. To, a nan wurin za mu dakata sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan labarin Mugun Nufi. Mugun Nufi ne wanda nake karanto muku shi. Yayin da na ce muku ba za mu dawo ba, wata baiwar Allah Baby Zizi ta dawo muku da labarin. Ta saya sai kuka take wai ina ya za a ce an fara abu an sa musu waye-waye mutuwa da sauransu. Kun san wani ba lokacin so tari ba na son kukanta, shi yasa ta zo ta kama yin kuka. Ni kuma kawai sai na ce to mu je mu ci gaba babu tsayawa ɗin. An fasa tsayawa. Wai su suna so ai. Ni ban san ma kuna son labarin ba ma, na yi tsammanin ma baya da wani amfani a wurinku kuma bai muku daɗi ba. Shi yasa sai na canja muku na dawo muku da Ruɗin Duniya. Ashe kuna son abunku. To na dawo duka zan haɗa muku da Ruɗin Duniya ɗin da shi wannan ɗin. Na ga sai ƙorafi kuke akan Ruɗin Duniya ko? Da kun san menene Ruɗin Duniya ya ƙumsa? Ba za ku ma tsaya kuna cewa na dakata ba. Ba kwa nuna soyayyarku akan labari, shi yasa nake ajiyewa. In har kun nuna soyayyarku akan labari ba zan ajiye ba, kuma kun sani duk lokacin da nake karatu in kuka ga bana ci gaba da labari to haƙiƙa ba kwa nuna soyayyarku akan shi. Duk lokacin da kuka nuna soyayyarku da uzurawanku akan labari in kun ga ban yi ba to babu ne. Amma in akwai za ku ga na karanto muku shi. Dama me dan me ake ba don ku ba? To ya za a yi kuma a jira kuna so kuma a jira? Ai ba amfanin jira tun da kun karɓa, kawai a ci gaba da kawowa ko? Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke.